To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A matsayina na shugaban ƙungiyar Katsina da Daura ta ƙasa baki ɗaya, kuma da ƙungiyar nan da aka sani, ƙungiyar cigaban masarautar Daura Deda. Na ji daɗi da kuka zo nan kuma kuka mana irin wannan tambaya a matsayin na shugabannin ƙungiyoyi, musamman wannan gaba da muke ciki na cewa za a fito mutane su zaɓi ɗan takara da ya cancanta domin ya jagorance mu a shekara mai zuwa idan Allah shi nuna mana. To, akwai abin baƙin ciki da kuma rashin jin daɗi, musamman idan muka kwatanta jihar mu ta Katsina, an samu fitowar mutane kalilan wajen wannan rijista. Kila wannan ya faru ne saboda mutane ba a faɗakar da su muhimmancin abubuwan ba. Na biyu kuma, a wasu wuraren ya faru ne saboda mutanen kansu duk ba su nan. An kore su daga gidajensu, sun rasa inda za su, san inda za su ma. In ka je ma wurin wa za ka rajista sai ka rasa. Saboda haka irin wannan abubuwan abin da yake buƙata sai mun tsaya mu haɗa da addu'a. Sannan mai kira ga ita kanta gwamnatin da su shugabannin da suke riƙe da 'yan siyasa din su fito su kafa kwamitoci na ƙungiyoyi, ba wai ƙungiyoyi na 'yan gani kashin ko 'yan a'a, akwai ƙungiyoyi ne mutanen gari, ƙungiyoyi na ci gaba, a sa su ga lungu da lungu su faɗakar da mutane muhimmancin yin wannan kati. Shi wannan kati da mutane suka manta cewa ba ya tsaya kan zaɓe ba ne kawai, yana nuna yawan ƙidaya, yawan jama'a, wanda da yawan jama'a ne kuma gwamnatin tarayya take ba da kuɗaɗe na shiga wanda za a mutane aiki. A ce kaga mallaka shi ba ƙaramin amfani gare shi ba. Saboda haka dole 'yan siyasan mu su fito da kowa da kowa mu ba gwamnati goyon baya. Mu 'yan ƙungiyoyi namu mu faɗakar. Tsakanin da Allah mun san cewa gwamnati ita kaɗai ba ta iya, to sai al'umma sun fito. Fitowar da za mu mu ba gwamnati goyon baya, mu ajiye wani bambancin siyasa gefe ɗaya, kan mallaki katin shi kanshi wani alfahari ne. Wallahi za a waye gari nan gaba yaron ka in zai je jami'a ko zai je wani wuri za a ce sai da katin. Sannan kada kuka kana wayo wayo, wa za ka wannan ya isa ka yi yanzu jami'a nan gaba kila yaron ka in zai je karatu zai ne ko wani abu sai a ce sai ya nuna kati. Muna kallo wasu wuraren ma wurin shiga coci ma wurin addini ba a yi, wanda ka san mu ba zai yi ba. To duk da haka nan ku mallaki abin shi kanshi muhimmanci ne.
Amma ranka dai, wani abun duba a nan shine kamar santocin da ake yin wannan kati ba yawa ke gare su ba, kamar akwai rashin masaniya, wasu ma ba su san ina ne ake yin katin ba. A da za ka ga dai runhuna, kowace runhuna ana ware watanni waɗanda za a je a sabunta kati, kowa zai je sabunta rijistar shi. Amma yanzu kamar wata santa ce wadda aka keɓe wadda ba ma kowa san wajen ba. Wani kira za ku yi da kuma kila a ƙara faɗaɗa santocin yadda kowa zai samu ya yi?
To na farko, ko kwanan nan na ji an sanar cewa an ƙara santoci a Katsina. Kwato sun faɗa, amma abin mamaki an ƙara santocin ba mutanen. Ai kwanan ma an ƙara wajen santa 9 ko a nan Katsina na ji labari an faɗa sun faɗa an yi aure kaza, an yi aure kaza, an yi aure kaza santa ce, amma mutanen ba su je ba. So abin da ke da muhimmanci yanzu faɗakarwa. Wallahi in santa daga nan ca aka yi mashi take, kai in kana da kishi tafiya za ka yi. Kishi ne abin, ba wai magana nan ba. A gaya wa mutanen ƙauyuka san muhimmancin shi. Duk inda suke aje a same su a sanar da su. Amfanin 'yan siyasar tamu kenan da kuma ita kan da gwamnati mu zo mu taimaka mata ganin an samu ci gaba, an samu nasara, kuma Allah ya taimaka mana jihar mu ta samu ci gaba. Amma a halin yanzu ana cewa Katsina tana baya ƙwarai da gaske. Saboda haka ya kamata mutumin da ake cewa irin su SA political, wannan shi ya kamata SA political ka zo ka yi aiki, ba wai zama ofis ba kana cewa kai ne SA political. Ka zo ka bi kungiyoyi. Akwai kungiyoyi na matasa da muka sani na yan club ne, yan ina ne, ba wasu na siyasa ba. Yanzu ya kamata ka jawo su. Shine amfanin SA political, ba magana sai dan siyasa ba kowa ya zaka aiki da shi. In suna son su taimaka gwamna, shi ya kamata ku zo mu ma ba ku sunayen kungiyoyi da suke jihohi. A nan cikin jihar Katsina kanshi akwai kungiyoyi daban-daban daban na masu aikin gayya, na masu aikin kayan, su zama suke daman can aikin gayya suke, amma baka ja su ba, ba a je wurin su ba. Sai can wani ya je wani katin bilbu ko ya ofa ya riƙa cewa ne dan ƙungiya, dan kurin a ce dan siyasa ne, kuma su aka fi damuwa da su. To ba sha ne ba, a'a, a kirawo wa'ancan din masu mutanen masu aikin su ma su yi gacin wannan abu, sai a samu biyan buƙata. Za su sadaukar da kansu ba sai ka ba su kuɗi ba, su shiga lungu da lungu su ga an taimaka. Katsina State da ita ta farko har muna da State Youth Council, yanzu kuma abun ya zama tarihi, sai aka mai da abun sai ƙungiya sai ta siyasa, shi sa muka samu koma baya.
Ita wannan ƙungiya da kake shugabanta, baya ga kiraye-kirayen da kuke a kafafen yada labarai, ko akwai wasu matakai da kuka ɗauka na ganin cewa kowa ya je ya sabunta rijistar shi?
To kamar yadda ka sani, ƙungiyar Katsina Daura ta ƙasa baki ɗaya zan fara da ita. Ko lokacin da aka yi zaɓen wancan, haka ƙungiyar mu ta riƙa ɗauko mutane a motoci daga jihohi aka riƙa maida su. Kuma ko yanzu wanda suka za su sabunta rijistar su, wasu ma sun ce sun zo sun sabunta. So muna ƙoƙari zan wannan. Haka ko ƙungiyar mu ci ta ga mu ci ga mu daura mu namu mun faɗakar ne, ko irin wannan faɗakar wacce kullun tamu.
In mun faɗakar, mutane su fito su ba gwamnati goyon baya, ko mu haɗa kai da jami'an tsaro domin samun zaman lafiya. Domin ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata kuma mu ƙara mai da hankali kenan da shi. Gwamnati, jami'an tsaro su kaɗai ba su iya komai. Sai mu da muke cikin al'umma mun taimaka musu. Kana tare unguwarku, ka san wancan mutum ba wani ƙwarai ba ne. Ɗan ta'adda ne, yana tada hankali, amma wai gudun kar ka faɗa a ce kai ba daidai ba sai ka ƙyale. To wa zai ma? Sai kuma kana jin gwamnati. Kai ka cuci jama'a. Ka sanar kuma wallahi duk abin da ka sanar fi sabilillahi, in dai dan Allah kai, kada ka ji shakka komi, wallahi sai Allah kare ka. In ma kana jin za a wulaƙanta ka, Allah sai ma zaka yi aljanna, ai dan jama'a kai. Ka fito in ka ga abin da ba daidai ba, ka ga jami'an tsaro, ka taimaka. Amma ka ki faɗa kuma sai a koma ana zagin jami'an tsaro. Ina za su isa nan komi in ba mu mutu mun taimaka musu ba? To irin wannan abubuwan ya kamata mu zo mu ba da gudunmawa.
Ranka da ƙarshe, me fatan ka ga ita wannan jam'iyya ta APC kafin wannan?
Kafin a ƙare, ranka ya daɗe, kamar ita hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, ko akwai wani haɗin gwiwa da kuka yi da ita don ku ƙara samun wasu bayanai na yanda ƙila za a zo a hito a yi rijistar, musamman ƙila a ku iya gane cewa a jihar Katsina ana tsammanin al'umma kaza ne za su yi rijista amma kaza suka yi? Kaga akwai giɓin da ake son a cike wanda za a waye?
Shi ne yana ɗaya daga cikin abin da muka haɗa kai da su suka ce mu gaba da wayar da mutane. Kamar yadda na gaya ma, mu namu ai mu wayar da kan mutane ne. Mu faɗa mutane su fito. Dama mun yi kuka an ce babu rijista ta yi kaɗan wurin za kati. To yanzu ta zo ta ƙara. Kaga kenan ta ansa kukan mutane. An yi mutane ne su fito. Ko a nan Katsina an ce an yi wajen wuri tara an je daban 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 daban. Kuma kukan da mutane suka yi ta yi da ƙungiyoyi suka yi ta yi aka ƙara su. So saboda haka mu namu hukuma mu fito.
Wane gibi ne ake son cikewa?
Giɓin da ake cewa mutane su fito registration. Ai is too low, wato an koma baya. In ka ga statistics da aka nuna a Katsina, kusan Katsina ta ci baya sosai kan fitowar jama'a. Da haka shine muke kiran jama'a su fito su cike wannan gibi, mu ga cewa muna da mutane da yawa, population ɗin ya taru, ya karu.
Wani hanzari ba gudu ba. A can baya akwai matsalolin da aka riƙa samu, sai in an zo zaɓe musamman 'yan siyasa, wani zai je duk ya saye ƙuri'un unguwarsu suna a hannun shi, wani kuma za su ba da kuɗi, wasu kuma su suna ganin cewa kamar ƙila ma ko sun yi zaɓen dai ƙila abin da zai je ya dawo ba shine suke so ba, sai su ƙi zuwa su yi. Ko duk kun bincike kun ga meye ne ya hana mutane fitowa su yi wannan kati na zaɓe?
Abubuwa ne kamar guda huɗu ko uku. Farko, kamar yadda ya ce ma tsaro, wallahi mutane da yawa kansu ba su ma gidajensu. Yanzu haka a nan unguwan ma akwai mutane suna nan yan gudun hijira ne. Ka kenan magana ka je can kamar sai ba taso ba. Wasu ma yanzu haka ba san inda iyalansu ma suke ba, sun tarwatse. To wannan abun tsaro ya ƙara kawo mana cikas a jihar Katsina wajen fitowar mutane tsakani da Allah. Gwamnati tana iya ƙoƙarinta, iya ƙoƙari ana yi, jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu, amma ana samun matsaloli, can an tada, can an tada, can an tada, dole hankalin mutane ta shi. In har za a ce an tare motocin shugaban kasa sun taho, to kai kuma a waye? Kaga shi yanzu abin da muke ta'adda kenan. Duk wanda suke da hannu a wannan abin namu, mu yi addu'a Allah ya tona asirinsu, ya kawo mana ƙarshen abu, shine farko. Saboda haka duk wannan abubuwan da muka samu, na biyu kuma su 'yan siyasa su zo su yi amfani da damar da aka ba su, su taimaka jama'a, su fito su faɗakar. Saboda na lura an ɗan samu ɗan cikas wurin wuri wanda zai sake tsaya takara ƙila ba shi ne aka zaɓa ba, to ƙarshen ta sai ki ba da gudunmawa ci hibi damu ba, ganin cewa ba zai koma ba. To in yi haka ya cutar da jihar shi, bai taimaka al'umma ba. Sako a fito din shi yasa jihar za ta kuɗin shiga masu yawa, shi yasa jihar Allah zai taimake ta. Zaɓen nan ko ka ki ko ka so, zaɓi ne na Allah da ya ce kun fe kun. In ya ce za ka zama, za ka zama, ba mai hana. In kuma ce ba za ka zama, duk wani ƙoƙarin ka wallahi ba ka zama. Saboda haka ku wanda aka ɗora nauyi ku fito. Na san mai girma gwamnati na ƙoƙari wajen ƙungiyoyi, to a ƙara a jawo su, a kafa kwamitoci su zo su yi abubuwan da suka kamata. Babban tashin hankalin ma da muke roƙo gwamnati ta ɗauka a jihar Katsina, ka lura da wani abu ɗaya. Akwai kwamandoji na sojoji, brigadier general, retired AIG, retired IG, duk suna nan. Me zai hana ba a kafa wani kwamiti a jawo su, a ce su ne su cin kwamitin tsaro? Sun fi kowa sanin dabarun yaƙi. A jawo su, me suke yi? Kanal kanal wane ne, duk gasu nan muna da su a Katsina. Major generals retired, AIG retired, DIG retired, ga su nan many. Muke roƙon gwamna a wannan karan a jawo su, a kafa wani kwamiti su shiga cikin wancan kwamitin na tsaro, ko kuma a yi wani kwamiti na musamman na retired, su wanda suka bar aikin wannan su shigo wajen yaƙi da 'yan ta'adda. A gani sun fi kowa sanin dabarun yaƙi. Suna nan kaɗan, za su taimaka kuma za a samu nasara insha Allah. Ko mu haɗa da addu'ar da muke, Allah kawo zaman lafiya.
Ka faɗi kamar abu huɗu ne amma ka bayyana biyu.
Eh, kamar wanne da wanne ka rage?
Yau ka bayyana na cewa akwai matsala ta rashin tsaro.
Ta tsaro Da kuma abin na 'yan siyasa da kuma faɗakarwar da gwamnati ya zama ba a ba mutane publicity sosai ba.
Ba a kafa kwamitoci suka yi lungu da lungu ba kan wannan abu. Ai kamata yanzu a ce gwamna ya taso, duk wani kwamishina, duk wani SA, duk wani ɗan siyasa an sa su san lunguna lunguna da motoci da faɗakarwa a fito da kuma taimakawa. Kaga wannan za a samu nasara. To na ɗaya daga ciki, kaga abubuwa guda uku. Na huɗu shine a ƙara yaɗa wayar da kan mutanen. Publicity da ku 'yan jarida mun san kuna yi, ku ci gaba da yi. Sun Allah taimake mu za mu kai ga nasara. Domin kamar yadda ya ce ma, gwamnati ba ta yin abu ita kaɗai, mu kuma jama'a mu ma sai mu fito mun ba da gudunmuwa. Mun shiga lunguna da lunguna muna faɗakar da mutane mahimmancin katin zaɓe. Ba ya tsaya ga katin zaɓe ba ne, ya tsaya kawai ga irin yawan ƙuri'ar da kake da shi, yawan al'ummar ku, kuma da shi gwamnati ke ba da kuɗi. In ba ku sake ba sai ka ji alƙaramar jiha aka duba a ce Katsina ba ta da mutane. Saboda zan baka misali na aikin ƙidaya wani lokaci da muka zo aikin population. Muna ji muna gani Katsina wurare da ba ƙirga su ba.
Da yake ita wannan ƙungiya taka ba jihar Katsina kaɗai ta tsaya ba, ƙasa ce baki ɗaya. Na sani cewa kamar a 2015 da za a yi zaɓe, da yawa sun riƙa baro Legas waje mai nisa suna dawowa Katsina su yi rijista su yi zaɓe a nan saboda suna da kishin cewa su ga sun zaɓi ɗan takara ko makamancin haka. Ko a wannan karon kun duba yiwuwa haka?
Ko yanzu cikin shi muke. Wancan karan motoci aka sa, ko motocin nan da suka gama suka sake mai da mutane. Kyauta su aka kawo su, kuma kyauta aka mai da su. Kuma ko yanzu muna cikin wannan abu insha Allah. Dan ko kwanan ma wasu sun zo sun ce ayyan sun isa rijista, sun zo Katsina sun musu rijista saboda ana suke su sa katin zaɓen su. Suna yi iya gurgudu. Dan dai ba fita muke mu ce ba abu ne ake fi sabilillahi. Ku fito ku zaɓi ɗan takara da ya dace, wanda ya kwanta ma a rai ka zaɓe shi, kai ka fita har ga Allah. Muna cikin wannan abu.
Ita wannan ƙungiya ko tana samun wani tallafi ko ga wasu manya a jihar nan ko kuma gwamnati ko makamancin haka?
To gaskiya mun ɗau wasu matakai wanda cikin ikon Allah muka ɗan ba ka sai muke zuwa mu ce a ba mu kuɗi, a ba mu kaza mu kaza, domin duk ƙungiya takan rushe idan ta zo tana neman kuɗi. Sai wani ikon Allah cikin mu muka samu jajirtattu, abin da zai taso ya wuce 100,000, 200,000, 100,000 duk muka yi. Saboda haka we refuse mu riƙa zuwa wurin wasu mu ce ina alfaharin ba wanda zai bai kirje ce yake ba mu wasu kuɗaɗe. Duk wasu abubuwa na muhimmin na tafiye-tafiyen nan in ba ɗan dole ba kusan muke abubuwan mu ko muka samu na lafiya. Amma yanzu yau da za a zo a ce yau ga wani an bashi miliyan 10 ko an sai musu sabuwar mota ko an wani, to ƙungiyar ma za ta rushe. Daga nan bala'i zai taho ne fara cewa ai su kaza kaza. In miliyan kake kashe a jihunka, ran da aka ce an ba gudunmuwa 50,000, to sai ta tada bala'i. Allah ba mai kallon miliyan da ka kashe. To mu ci gaba da roƙo kuma roƙon Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Shugaban ƙasar mu kuma mu ƙara ma addu'a Allah sa gama lafiya.
Ranka in a very, very nutshell, very briefly, we'd like to hear from you.